Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka. Barkanmu da dawowa don ci gaban karatunmu na ainihin lughal arabiyya. Dan ba a manta ba, a darussanmu na baya mun yi bayani ne akan ainihin wato ad-dama'ir, wakilan suna, munfasil da kuma ainihin muttasil. Wato wanda suke zaman kansu da kansu da kuma wanda ba sa ba da ma'ana sai haɗa su da ainihin wato wata jumla. Yau kuma insha Allah karatunmu zai ci gaba akan abin da ake cewa al-fi'lu, wato aiki kenan. Shine al-fi'l. Wato a Larabci muna da ayyuka iri-iri kamar guda uku. Wato af'al guda uku kenan. Na farko muna da al-fi'l al-madi, wato fi'li madi, aikin da ya riga ya shuɗe, aikin da ya gabata. Kamar me? Kamar ka ce na ci abinci, na sha ruwa da sauransu. Fi'li na biyu shine muke da al-fi'l al-mudari', wato fi'li mudari'i, wanda shi wannan yana nuni ne zuwa ga aikin da ake aikata shi a yanzu. Kamar ka ce ina cin abinci, ina shan ruwa da sauransu. Sai na ukun su muna da al-fi'l al-amr, wato fi'li amri, wanda shi kuma wannan fi'ili ne da yake umartarka da ka aikata wani aiki da ake so ka yi bayan umartarka akan wannan aiki ɗin. Da haka yanzu insha Allah za mu kawo kowanne daga cikinsu da kuma ainihin misalansu. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na farko za mu fara ainihin magana ne akan al-fi'l al-madi. Fi'ili madi kamar da muka yi bayani shine aiki wanda ya riga ya shuɗe, aiki da ya riga ya gabata. Sannan kuma a taƙaicen taƙaitawa, bayani a sauƙaƙƙen harshe shine fi'ili madi yana ƙarewa ne da wasalin fatha. Kamar me? Misali, kataba, kataba, kataba. Kun ga ya ƙare da fatha ko? Wato ya rubuta. Na biyu kuma muna da qara'a, wato qara'a. Kun ga ya ƙare da fataha, wato ya karanta. Na uku muna da zahaba, wato zahaba. Kun ga ya ƙare da fataha, ma'anarsa shine ya tafi. So kun ga ga wa'annan misalan guda uku, sannan kuma za mu sanya su a cikin jumla domin me? Mu fahimci yadda suke zuwa a cikin jumla kamar haka. Kataba Muhammadu darsahu. Muhammadu ya rubuta darasin shi. Kun ga muka ce ya rubuta, fili ne madi, ya riga ya gabata. Misali na biyu, qara'a Ibrahimul Qur'ana. Ibrahimu ya karanta Alqur'ani. Kun ga muka ce ya karanta. Sai misali na uku, dhahaba at-tabibu ila al-mustashfa. Likitan ya tafi asibiti. So kun ga yadda misalansu suke zuwa. Don haka kamar yadda aka saba, idan an fahimta to a kawo mana misalai irin wa'annan don mu fahimci an fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mu haɗu da ku a darasi na gaba.